بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa al'ummar musulmai, muna yi muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da jaddada godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, da ya ba mu dama a daidai wannan lokaci mai tarin albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan mai tarin albarka, inda yau muna ranar Litinin, wanda yake wato 9 ga watan Ramadan, bayan hijira da shekara 1447, wanda ya daidai da na 19 ga watan Ramadan, haka ne. Bayan hijira da shekara 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 3 shekara ta 2026 miladiya. Inda jiya a karatunmu mun tsaya a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul An'am, sura ta 6 a cikin Alkur'ani mai girma, daidai aya ta 108, inda za mu tashi farkon aya ta 109, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqsamu billahi jahada aymanihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa nuqallibu.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة.
Na'am.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce, wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun yi rantsuwa da Allah matuƙar rantsuwoyinsu, rantsuwoyi na ƙarshe suka yi da Allah. Suka ce, la'in ja'atuhum ayatun, wata aya za ta zo musu, la yu'minunna biha, lallai za su yi imani da ita. Qul, ka ce, innamal ayatu inda Allah, lallai su ayoyi na Allah ne shi kadai, wa ma yush'irukum, me yake sanar da ku, annaha, cewa ita wannan aya, idza ja'at, idan ta zo, la yu'minuna, ba su yin imani. Allah ya ce dalili, wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, muna jujjuya tunaninsu, zukatansu, wa absarahum, da gannansu, kama lam yu'minu bihi, kamar ba su taɓa yin imani da shi ba, awwala marratin, tun a karan farko. Wa nazaruhum, sai muka bar su, fi tughyanihim, cikin shishiginsu, cikin sharholiyarsu, ya'mahuna, suna ta tsimuwa. To kaji abin da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa. Mutum ne zaka ji ya zo yana ta rantsuwa, ai wallahi in kaza ne zan yi kaza, in aka yi kaza zan yi kaza, kuma inda abin da yake faɗa din zai faru sai ka ga ba haka ba. Eh, inda abin da ya faɗa din za a bashi, sai ka ga abin da yake cewa zai yi din ba zai ba. Ai a zamanin Annabi akwai wata waƙi'a da ta faru da wasu mutane. Allah ya ce, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi.
ومنهم من عاهد الله لئن آتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Falamma atihum min fadlihi.
فلما آتيهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Allah yake ba da labari ya ce wa minhum, daga cikin su, man ahada Allah, akwai wanda yayi wa Allah alƙawari, ya ce la in atana min fadlihi, suka ce in Allah ya kawo falala ya ba mu kuɗi, ya ba mu dama, lanasaddaqana, lalle za mu yi sadaka, wala nakunanna min salihin, kuma za mu zama daga cikin salihai. Amma falan ma atahu min fadlihi, lokacin da Allah ya kawo falalarsa ya ba su, bakhilu bihi, sai suka yi rowa, suka ki bayarwa, wata wallau, suka juya, wa hum sudun mu'diruna, suna masu bijirewa. Shi yasa ba a garajen cewa in na samu kaza zan yi kaza. Wallahi abu ne mai sauƙi Allah ya jarraba ka ya baka wannan abu. Mutane da yawa an jarraba su da hakan ba su ci ba. Eh, ai ga wani nan da kaza a hannunsa ya ƙi yin kaza. Wannan inda a hannunmu yake, ai da yanzu wata maganar ake yi. Kai dai ka bari Allah ya kawo. Malam, kawai sai Allah ya baka. Ka duba ka ga ko 'yan siyasar mu na Najeriya, abin da mutum ya zo ya zazzagi wani da shi, in aka dan mulkin aka bashi, wallahi sai ka gara wancan. Zai zo ya ce kun zaɓe su, sun ki kawo muku tsaro, sun ki kawo wutan NEPA, sun ki kawo ruwan sha, ilimi ya taɓarɓare, harkar lafiya ta lalace, an yi maguɗi, shari'a ta lalace, cin hanci, mu ku zaɓe mu, in kuka zaɓe mu duka wannan ya zo ƙarshe. Wallahi malam, sai kun gama dangwala mai, daga an rantsar da shi ko sai ku rantse da Allah wani aka canjo. Bai yi kama da shi ne ya muku wannan magana ba, bai yi kama ma da zai iya tuno wannan abin da ya faɗa ba. Sai ku ga wallahi gwara can, sai ku ga kawai ya ɗebi wasu arashararai ya zuba a gwamnatin, ba su da aiki sai kare shi. Duk motsi ya zo a ce ya tafka tafka tafka, a ce ai ya bayi ƙoƙari, inda ba shi ba ne a kai da wani ne, da yanzu ma babu ku. Kai ka ji mashakenci malam. Abinda kuka zaɓe shi ya muku daban, abinda ya ce zai muku daban, abinda yake daban. Wallahi malam, yadda gargaza ko ina a ce wai haka ba dan shi ne. Inda ba shi ba ne ba, ba dan shi ba ne, da yanzu babu kuma gaba ɗaya. Malam, ka duba ga harkar nan ba. Shekara nawa ana kamfen da wutar NEPA a Najeriya, har yau babu. Shekarun baya kafin tsofaffi ma su gama fahimtar yaudarar 'yan siyasa, ca ake za a yi musu famfon fura da nono. Shi kuma kullum ya fito sai ya sai furan nan, wata ran ma ba kuɗi hakura yake. Gashi an ce yanzu famfon ta za a yi, kawai kunnawa zai ya sha gidansa, kowa ya sha, kaga ranar ba ce ba ne kenan. Da Allah ka gaya mun, ko akan garwashi aka ce dangwala hannunsa, in bai dangwala ba, famfon fura ba. To amma da tafiya ta tafiya aka ba gane di yaudara ce. Shi yasa in ka raina ƙoƙarin wani, sai Allah ya ɗauke ka sai ya aje a gurin. An ce na zaune gwanin kokawa. Yana zaune ana kokawa, yana kaga banza, je kala kawai zai sa mai fa. Da ya bankara shi da ya danna daidai sai tunguiwa da yanzu ya je kasa. Eh, shi yana zaune yana faɗan yadda za a yi, amma da za a haɗa shi da wancan ya mai wani riko ko? In aka zage da kansa zai ce na fasa, na fasa kokawa a sake ni. Ta shi yasa abubuwa da yawa da kake ganin mutane akai suna iya yin su, wallahi da za a ce maka zo kai, billahi lazi sai kaga kaman an canja halitta ka gaba ɗaya. Sai ka ji ashe wani gagarumin al'amari ne. Saboda haka Allah ya datar da mu. Allah ya ce ai inda ayar ma za ta zo musu ba, ba za su imani ba. Wa ma yash'urukum, me sanar da ku annaha idza ja'at la yu'minun. Saboda Allah ya ce wa nuqallibu abidatamu absarahum, muna jujjuya zukatansu, tunaninsu da ganinsu. Dan adam ba wanda ya kai shi saurin canjawa. Yanzu ne ka san mutum a kaza, in an jima ya canja ya koma wani abu daban. Ka duba gani, soyayya ta koma kiyayya, kiyayya ta dawo soyayya, kyakkyawar mu'amala ta koma yaƙi. Abin da yake faruwa kenan. Eh, ka duba aure malam, za a zo a yi shi, ina son ka, kina so na, ai ni ma ina son ka. Malam, in ba Allah ne yake yi ba sai abin ya koma. Rana na ga an yi wani posting ana tambayar mata, wai kaddara a ce mijinki yanzu ne ya zo neman aurenki, zaki aure shi? Malam, in kaga yadda suke cewa a ce wai a kaddara mijinki da kuke tare da shi a ce bai aure ki ba, yadda kika san shi ɗin nan yanzu a ce yanzu ne ya zo neman aurenki, zaki aure shi?
Wallahi malam, na gaya ma, in ka ga yadda comment section ya cika da a'a. Ka gane ko da take cewa a'a nan fa ba za ta yadda kuma a yi mata kishiya ba. Ka Allah ka raba mu da gangan. Allah ka zanar da mu lafiya. Ai tunda kika ce a'a, sai ki kwantar da hankali ke karo ta. Eh, amma inda ake cewa a'a nan sai an zo yi kuma za ka ga ikon Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya kara mana lafiya. Su ma mata Allah ya kara musu lafiya. Na ba ana ramma wala wannan na.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
ولكن Wa kadhalika.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
ولو
ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Walitasghi
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wallau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, inda a ce mu din za mu saukan musu da mala'iku, eh, a ce mun saukan musu da mala'iku gidan takwas kenan ko? Wa kallamahumul mauta, matattu su magana da su, wa hasharna alaihim, mutara a gare su, kulla shay'in, dukkan komai, qibalan, gaba da gaba, ko ka ce qubulan a wata kira'ar, gungu gungu. Ma kanu liyuminu, Allah ya ce ba su zama za su imani ba illa insha Allah, face abin da Allah ya so. Kaji fa, saboda Allah ya nuna maka an yanke ƙauna da imaninsu ne ya gaya maka wannan. Ƙarshe dai ba ta suka yi a saukar da mala'ika ba? Eh, wa qalu laula unzila alaihi malak, ko suka ce aw yulqa ilayhi kanzun aw wajen aw takun lahu jannatun yakulu minha, laula unzila ilayhi malakun fa yakunu ma'ahu nadhira. To kaga Allah ya ce da za mu saukar da mala'iku, wa kallamahumul mauta, matattu su musu magana, mala'ika zo ya ce kai ni ne mala'ikan Allah, wannan da kuke gani aiko shi aka yi da Qur'anin nan, ni ne ma nake kama wahayin, a gabana Allah ya ce aiko mai. Bayan haka matattu su taso su ce to kun ga dai mu muka mutu, ba mu bi shi ba, ba mu ba Allah ba, yanzu haka daga wuta muke muka fito, ku kalle mu da kyau ku gani. A gama wannan Allah ya ce wallahi ba za su yi imani ba. Ka ƙarshen dai shaida kenan. Wa hasharna alaihim kullu shay'in qibalan, sannan a tara musu dukkan komai, duk wani abu da suka buƙata na cewa sai an yi za su yadda, a zo musu da shi gaban su su gani. Allah ya ce ma kanu liyuminu, ba za su yi imani ba illa an yasha Allah, face wato sai yadda Allah ya so. Walakinna akatharahum yajhalun, sai dai mafiya yawansu suna jahiltar Allah ne, suna jahiltar hukuncin Allah ne, suna jahiltar biyayyen halitta ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Eh, Allah ya ce wa kadhalika, kamar haka ne ja'alna muka sanya likulli nabiyyin, ga dukkan annabi, aduwan, maƙiya, shayatin al-insi wal jinni, shaydanun mutane da aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'din, suna yin wato wahayi sashin su zuwa sashi, suna umarni daga sashin su zuwa sashi, suna tattaunawa daga sashin su zuwa sashi. Zukurufal qawli gururan, da wani zance wanda yake na rudi, zance na kawa, sun ƙawata wa kansu maganar, a yi wa ƙarya ado, ana rudar juna. Wannan shine abin da yake faruwa malam.
Kar ka ɗauka za ka zo ka faɗi gaskiya ka tafi salin alin ba a tanka ma ba. Eh, Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al-mujrimin. Haka muke sanya makiya ga dukkan annabi daga cikin masu laifi. Saboda wani malam wallahi in ka faɗi laifin su ji yake kamar ya kashe ka. Eh, sai ya ji kamar ya kashe ka. Ga makiyan daga cikin shaidanu, shaidanu daga cikin mutane, daga cikin aljanu. Wani malam ko shaidan ne ya fito ya ce su haɗa kai a yaƙe ka ko, in dai ka saba wa ra'ayinsa zai yarda. Iblis ya fito ya ce to ni ne Iblis, kai kuma kaga musulmi ne kai. Saboda haka wancan tunda baka son shi mu haɗu mu da mai yaƙe shi, wallahi malam saboda tsabar kiyayya yadda zai. Ya amince kawai. To kaji suna samun tattaunawa da sadarwa da wahayi daga juna zuwa juna, shaidanun aljanu da shaidanun mutane. Ta wace hanya za a cutar da wannan? Ta wace hanya za a ga bayansa? Ta wace hanya za a dakushe da awar da yake yi? Wani irin hari za a kai mai a bashi matsala? Kullum a cikin tattauna wannan suke. Akwai shaidanun na ɓoye, akwai na zahiri. Wani zaka ga in ya tashi rashin albarkarsa a fili yake yi, wani kuma zaka ga baya in baya in kawai mummunan connection yake haɗawa. Ya haɗa nan da can, ya ɗinke nan da can, ya ɓarke nan da can. In ka gan shi kamar aka sa mai yatsa a baki ba zai cija ba. Amma inda za ka san hatsarinsa a cikin al'umma ko me aka ce za a mai wallahi yadda za ka. To suna nan. Allah ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'alu, inda Ubangijinka ya so da ba su aikata ba. Fadharhum wa ma yaftarun, ka rabu da su wa ma yaftaruna, da abin da suke kirkira na ƙarya. Eh malam, ƙarya fure take ba ta ƴaƴa. Malam, duk yanda mutum ya ƙware a ƙarya ya goge ko, wallahi tana da ƙarshe. Ka bar shi ya ta ƙaryar, ai yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Wanda yake zuwa yana wa ƙaryar suna yadda, wata ran za su zo gaban ka su ce amma wani ba ƙaramin maƙaryaci ba ne. Su ce kai kaji ba, wai kaza ya ce, ya ce kaza. Ce a'a, haka ya faɗa? Ce ka kare na mun wayo, kana nufin baka sani ba. Dai ƙarya da yake a ƙasar nan, kana nufin ka har yanzu baka san cewa maƙaryaci ne ba. Eh? Ta ita matsalar ƙarya kenan. Duk da dai wata tana zuwa ƙarshe. Duk yadda mutum, shi yasa zaka ga akwai wani mutum da na fahimci falsafarsa ta rayuwa. Shi wallahi malam duk sharrin da zaka mai ba zai Musa ba. Kawai shi abin da yasa a ransa kawai akwai ran da abin zai fito. Wallahi malam an sha a faɗi magana a kansa. Ka san ba haka ba ne wallahi ya ki musawa. Ce ku rabu da magana kawai. Ce majara Allah ya aikinsa. Shi kuma imaninsa kenan, kuma mun sha gani Allah yana aikin nasa akan shi. Wallahi malam za a kintumo magana ka rasa kanta. Ai mai surutu. Ce haka aka ce eh. Ya ce to wannan abin da Allah a ban maganar kawai, ku bar Allah ya aikinsa. Maganar nan a warware ta, in ba a warware ba za a yi ma kallon kaza, wasu za su ce kaza da matsala. Ya ce wallahi ba sai an warware ba, Allah zai warware ta. Wallahi malam in ya juya ya tafi kenan. Wallahi da idan kaza ka ga Allah ya warware maganar. An sha ai mai sharri, mutum ya zo da bakinsa ya ce wallahi ƙarya yake sharri ya mai. Yayi imani da wannan abun kuma abin yana mai aiki. Malam, ka rabu da yadda da Allah, ka rabu da wanda ya yarda da Allah. Ni ban san me yake ji a ransa ba wallahi. Allah ni ban taba ganin an yanko mai sharri ya tsaya yana fama da shi ba. In dai aka yanko aka yi zai ce rabu da su. Kai ranka zai ɓaci kana masoyinsa, duk yadda ka so ka wanke shi wallahi ba zai yadda ba. Zai ce ka ƙyale, kawai ka ƙyale maganar nan. Zai ce ni na saba da wannan abu. Sai ina damun kaina a wannan da magana haka ba. Ka ƙyale Allah ya aikinsa, akwai ran da abin zai fashe. Shiryawa aka yi kawai. Malam kawai sai Allah ya zo ya tsage abu. Ya sha faruwa, wannan abin ya zama mana aya mun gaggani. Shi yasa malam ka rabu da Allah kawai, in Allah yana aikinsa ba yadda ka iya. Allah ya ce fazarhum, rabu da su, ƙyale su, wa ma yaftaruna, da duk abin da suke kirkira da ƙarya, ai akwai ranar ƙarshe. Allah ya ce walitasge ilayhi, domin ta karkata Domin su karkata zuwa gare shi, af'idatul ladina, zukatan waɗanda la yu'minuna bil akhirati, ba su yi imani da ranar lahira ba, wal yardahu, dan su yarda da shi. Ai duk wanda kaga yayi ƙarya yana da manufa. Akwai waɗanda yake so su yarda da shi, yana son ya raba wane da suwa ne, yana son ya haɗa wane da suwa ne, yana son ya janyo hankalin wasu su biyo shi. Sai ka rabu da shi yayi a lokacin ta yi aiki, za ta yi aikin, tana yi, ya faɗa ɗin a yadda waccan buƙatar ta shiga tsakanin ta yiwu, aikin ya tabbata, a tafi a haka. Wallahi wata ran malam sai ka raba su. Ya sha faruwa. Wata ran sai kai sasanci, wane ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kai za ka riƙa ba da haƙuri, kana da Allah a sassauta. Da kuma yana ƙarya ne, ya zai yarraba ka kai da mutane. Ha? Ya sha faruwa malam. Duk wanda kaga ya irin wannan sharrin ko yayi kazafi, yana da manufa, kuma da yawa a lokacin bukatarsa tana biya, amma daga baya kaikayi yana komawa kan mashekiya. Allah ya ce wali yaqtarifu, domin su kamfaci, ma hum muqtarifuna, abin da su din dama masu kamfata ne. Dama shi yana da buƙatar da yake so tafiya, akwai abin da yake so ya kamfata, zai kamfata din, amma abin yana da ƙarshe. Allah ya ce afa ghayra Allah abtagi hakama.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Wallazina
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Na'am.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا. لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce afa ghayra Allahi abtagi hakaman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu wani Allah zan nema a matsayin mai hukunci? Ha? Ga hukuncin Allah, ka tafi kana neman hukuncin wani Allah. Ga maganar da Allah ya a cikin Alkur'ani, ka tafi littafin wani, ba za ka yi aiki da maganar Allah ba, kana so dole sai ka ji mai wane ya ce. Shi wane shi ya halice ka, shi wane shi aka aiko maka, shi wane shi zai yi hisabi, shi wane shi addinin musuluncin nashi ne? Ba nashi ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afa ghayrallahi abtagi hakaman, yanzu wani Allah zan nema a matsayin mai hukunci? Wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba mufassalan, alhali shine wanda ya saukar da littafi zuwa gare ku mufassalan, wanda yake a rarrabe, mufassalan, wanda yake a warware, mufassalan, littafin da yake dalla dalla, babu wata kalma da ba a ganewa ko da kalma ɗaya a cikinsa. Eh, ina malaminka kace ya koya ma fasarar Qur'ani, ya ce wai ba za ka gane ba, ya aka shi ya gane? Mufassalan Allah ya ce ba, amma saboda tsabar sai ka ji in ka shiga ulumul Qur'an, malamai ana cewa ka san shi Qur'ani akwai mujmilan, akwai mufassalan. Ina mujmilan din yake? Nuna mana ayar da ta ce a Qur'ani akwai mujmilan, tana ina? Suna nan, ka duba cikin littattafai, ka duba cikin Zubdatul Itiqad fi Ulumul Qur'an na Maliki al-Alawi, duk za ka ga irin wayannan bayanan. Ai akwai mujmilan, akwai mufassalan. Saboda haka sai a ɗauko ana maka bayanin mujmilan din, kamar kaza, kamar kaza, kamar kaza. Bayan ga Allah ya kira Alqur'anin gaba ɗayansa da mufassalan. Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassalan, ya ce dukkan littafin mufassalan ne, ba mujmilan a cikin sa. Duk wani malami da ya ce maka mujmilan ne, ba shi da hujja ko ɗaya a cikin Qur'ani. Wallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka kawo littafi muka ba su, ya'lamuna, suna sanin, annahu, lallai shi din, munzalun min rabbika ko munazzalun min rabbika, abin saukarwa ne daga wurin Ubangijinka, bil haqqi, da gaskiya. Eh, shi Qur'ani Duk mai ilimi, malam, idan ya karanta shi, wallahi tallahi ya san littafin Allah ne. Malam, me yasa kaga mahaddata Alqur'ani, cikakkun gwanayen Alqur'ani, zaka ga sun shagaltu da Alqur'ani, ba su damu da komai ba? Su suka san me suke ji a Alqur'ani. Gogaggen mahaddacin Alqur'ani, gwanin Qur'ani, baya iya hada Qur'ani da komai wajen daraja. Duk wani abu da ka zo zai yi kara ne kawai ya kalle ka, amma shi ya san yadda yake jin Qur'ani a ransa, ba zai iya daidaita shi da kowane littafi ba. Ina game maka gwanaye ne na Qur'ani, inda mutum ya yi karatun Qur'ani da gaske, yana jin wannan a ransa. Shi yasa za ka taba kowane littafi ya maka uzuri, amma wallahi daga ranka ka taba Qur'ani, wani ko Allah gaisuwa da kai ba sai dai ya dauriya. In dai ya gane ka taba Qur'ani ko ka gaya wa Qur'ani bakan magana ko, wallahi in ka ga ya gaisa da kai ma yayi dauriya ne kawai. Amma a ransa yana jin cewar inda so samu ne zama shi ba sai ya ƙara magana da kai ba, saboda ka taɓa ƙoƙon zuciyarsa. Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassalan. Shi yasa makaranta Qur'ani ba yadda zaka karaba su da Qur'ani. Shi suka sani, shine a gaban su, shine a ransu. Wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munzalun min rabbika bil haqqi. Allah ya ce fala takunanna minal mumtarina. Wanda muka ba su littafi suna sanin cewa shi Qur'ani abin saukarwa ne daga wurin Ubangijinka da gaskiya, saboda haka kar ka zama daga cikin masu shakka. Eh, kar ka zama cikin masu shakka. A zo kana shakkar Alqur'ani, to gaya mun, wai wanda ya shakka Qur'ani me zai tabbatar a duniya? To in dai mutum ya ji shakkar Qur'ani a ransa, to gaya mun me zai tabbatar a duniya? Wanda ya musa Alqur'ani ko, wallahi malam, zai iya masa Allah. Duk wanda kaga ya musa Alqur'ani, yana neman nakasin Qur'ani, to zai iya musu da samuwar Allah. Wannan haka al'amarin yake. Allah ya hana shakkan nan, ce zalikal kitabu la raiba fihi. Wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munzalun min rabbika bil haqqi fala takunanna minal mumtarina. Kar ka zama daga cikin masu shakka, inji Allah. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika, kai kalmomin Ubangijinka sun cika, sidikan da gaskiya, wa adalan da adalci. Malam, Alqur'anin ka ce wai akwai abin da bai cika ba a cikinsa, wa ya gaya maka? A ina ka samo wannan ilimin? A ka ce wai akwai wata aya wadda babu ita a cikin Qur'ani? Ayar rajamu. Rajamun nan kai kana ji ka san baya cikin shari'ar Allah, baya cikin shari'ar Annabi Muhammad. Kai in ka bibiyi rajamun nan fa, a farko za a ce maka wai birai aka gani suna yi, wai biri. Tambayar farko, ai an ce mai aure ne in yi zina ake mai rajamu ko? To wai dama biri yana aure ne? Kai ka taba zuwa daurin auren biri tsakaninka da Allah? Waye waliyin birin? Ina wakilin birin? A ina aka daura auren? Ina limamin da ya daura wa birin aure? Shi birin waye aura? Da aka daura auren a ina suka tare? Ina dangin amarya? Ina abokan ango a cikin biran? Sannan kai da wane yare kuka yi magana da biran har suka gaya maka cewar ai wannan zina ne yayi muke jefe shi? Waye suka hira da birin ya gaya mai? Kuma dama a ƙa'ida an aiko maka biri ne da zaka ga abu yana yi ka ɗauka kamar yadda shi addini? Eh, ka duba girman uƙubar da take cikin rajamu. Wai a tona rami a binne mutum iya wuya, a fito da kansa, a dinga kwala mai dutse, da yayyansa da ƴan uwansa da ƙannansa da duk jama'a, a dinga wurga mai dutse har ya mutu. Wannan mummunan rashin tausayi har ina? Ba kisaye ba. Malam, hukuncin shi fa, hukuncin fasikanci, Allah kawai ta yi azzaniyatu wazani fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jalda. Kawai bulala 100 ya ce ayi, bai faɗi mai aure ko mara aure ba. Wannan hukuncin dan adam ne. Sannan an duba Qur'ani an san ba inda aka isa fito da ayar. Kawai sai aka ce wai ayar wata akuya ta cinye ta a ƙarƙashin gado.
Aka kawo aya, kana ji zaka ji bata kama da Qur'ani ba. Ash-shaykh wa shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albatata nakala min Allah wallahu aziz. Wannan wasariqu wasariqatu aka so a sata ai. A jama'a, in zaka takaitu da hukuncin Allah, ka takaitu da hukuncin Allah. Hukuncin rajamun nan inda ba kisa a cikinsa sai mu ƙyale muku abunku, amma za a kashe ran. Kuma bayan haka, bayan da kisa a cikinsa da bai ci karo da Qur'ani ba. Muna da yaƙinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa kawo abin da ya ci karo da Qur'ani, ya kawo Qur'ani kuma ya kawo abin da ya ci karo da Qur'ani kuma ya ce da a karɓa, ba zai yiwu ba. Kai, yanda zaka gane ma hukuncin ba na Allah ba ne, hukuncin ba zai yiwu ba, ka gaya mun a ina ke aiki da wannan hukuncin. Duk wani malami sau nawa ana kawo mai ƙarar masu yin lalata din, matan aure ko mazan aure, a ina aka taɓa yin rajamu? Ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ai. Saboda haka da Allah a ƙyale jama'a su yi aiki da dokar Allah. Abinda aka san ba na Allah ba ne, a daina matsawa mutane ana kakaba musu cewa dole sai sun yi aiki da shi. Shari'a a wajen biri? Dama akwai annabi biri ne? Shi birin kana jin yarensa ne? A ina ne Allah ya ce kai koyi da biri? Maganar Allah malam ta cika, ba wata aya da babu a Qur'ani. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Kalmomin Ubangijinka sun cika da gaskiya wa adalan da adalci. Inda wani dan adam ne yayi maganganun da ya kai yawan Qur'ani ba Allah ba, kana budewa a cikin sai kaga rashin gaskiya. Idan dan adam ne yayi maganganun da suka kai yawan Qur'ani ba Allah ba, kana budewa sai kaga rashin adalci. Sai kaji ya ce ai kabila kaza kaza kaza, kawai samu wata kabila da ta saba da kabila su kawai mata lugude. Ko idan mace ce ta hau kan maza, ƴan feminism ta kace kace da su. In namiji ne ya haye kan mutuncin mata ya kace kace da su. Amma da yake Allah Allah ne, balansin kawai zaka ga ana yi. Ana tafiya ya ce in kaza ne ai kaza. Ba ruwan shi da magana hukuncin mai aure da hukuncin mara aure daban. Ba ruwan shi da hukuncin ai mace ce ai mata kaza, namiji ai mai kaza. Balansin kawai ake, saboda littafin na Allah ne, shi ya halitta, shi ya san dan adam, shi ya san me ya dace da shi. Ba san zuciya Allah. La mubaddila li kalimati, ba wanda ya isa ya canja maganar Allah. Malam, da Qur'ani zai canji ya kake gani? Wannan harin da duka ana kawowa, ana ta sharhi fa, ana ta rubuce rubuce, shi asalin Qur'anin ne ya ki tabuwa. Wallahi da Qur'ani zai tafi ko ba wancan littattafan za a yi ba, Qur'ani za a ƙara wa yawa in ba sai ya kai 10 haka ba. Malam, ka rasa yadda za ka yi ka haddace. Billahi lazi. Kai ka gaya min in ya kai haka ma dubu faman da ake da shi, in ya kai 10 haka ya za ka yi da shi? Eh, malam, wani ne kawai zai samu ya ta saka aya. Kuma wanda ya san saka din ba shi ma ba zai iya haddacewa ba. Kai, masu littattafan nan da yawa wallahi zaka ba su mamaki. Inda a ce za a ce su hadda littafin da suka rubuta, Allah za su baka, Allah ba su haddace ba. Littattafan da su suka rubuta ba su haddace littafin ba, sai ya buɗe yake iya karantawa. To ina ga kai ya rubuto maka ya ce sai ka addini da shi, zaka ka haddace? Da yawa in suka rubuta littattafan, ka ce ya hadda littafin ka ji. A? Ba zai iya ba saboda surutu ne. La mubaddala li kalimati. A daina rudar da kai cewa wai an canja maganar Allah, an canja guri kaza, guri kaza da kaza ne ya koma kaza. A ba dai maganar Allah ba, Qur'ani ba wanda ya sai ta bashi. Wa huwa samiul alim. Allah mai ji ne kuma al-alimu mai ilimi ne. Na'am, ala ramma.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
In yattabi'una.
إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Inna rabbaka.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله.
Na'am.
وهو أعلم بالمهتدين.
Fakulu.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Kaji Allah ya ce wa in tudhi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka bi mafi yawan mutane a cikin wannan ƙasar za su batar da kai ne ga barin hanyar Allah.
Shi yasa a tsari na Allah ba a la'akari da yawa wajen gano daidai. An gane? Kar ka ga wasu mutane ‘yan kaɗan sun dage akan wani abu shine gaskiya, ka ga tarin mutane kuma sun taru akan wani abu sun ce shine gaskiya, ka ce to ya za a yi duk tarin jama'a ga inda suka tafi, sannan a ce wa'annan wai su ce sun fi kowa gaskiya. Malam, gari guda za su iya bata, wallahi mutum ɗaya zama yana kan gaskiya. Haka tsarin Allah yake. Shi yasa Allah ya ce in ka bi mafi ya yawa a cikin gari za su batar da kai ne ga barin hanyar Allah. Me yasa kake gani annabi za a turo gari guda samu shi kadai da yake wa'azi ba wanda ya da shi? Yau da gobe za su fara samun daidai, in za a yi la'akari da yawa za a bi shi. Annabi Nuhu shekara 950 bai na wa'azi, amma Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Kar ma ya sa ran za a ci gaba da yin imani. Ya ce wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Aka ce daga yawa wanda zai sake yin imani da kai, wanda kaga sun yi imani a bayan nan su kadai ne. Duk wa'azin da zaka yi nan gaban zaka shekara dubuwa bai kara yadda. Aka ga annabi Nuhu haka. Idan Allah in kai ne ba dina wa'azin zaka yi ba. Ce to ya Allah, tunda dai ba za su yadda ba a yafe mu. Ka koma ka zauna. Amma da yake su annabawa da awar a wajen su ibada ce. Cikon aikin su ce dan ita suka so. Wannan gaba ɗaya baya kai musu da gaba. To kaji in to dai akthara man fil ardi dilluka an sabilillah. Ka lura ka gani mana, dan adam ya fi son sharholiya. Duk inda ake wani aikin banza in ka je zaka samu mutane sun fi yawa fiye da inda ake aikin kirki. Inda za su a sa wani kiɗa ko bori, taron da za a yi za a gaba ɗaya ne da taron wa'azi ba. Za a gaba ɗaya ba ne. Da za a zo ana wani ashararanci wanda bai da alaƙa ma sai ka ga ya zo gurin. Amma abin arziki ne sai ka ji mutum mu da ba a gayyace mu ba, abin da ko gaya mana ba a yi ba, kai ka ji ba, wai ba zai zo ba. Amma inda ake tsiya ko nawa ne zai kashe je gurin. Allah ya ce walakinna aktharan nasi la yu'minun, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, walakinna aktharan nasi la yashkuruna, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikuna, wa ma aktharun nasi walau harasta. Ba inda Allah zai kawo mutane da yawa kaji ya yabe su. Qalilan ɗin nan, qalilan ma tu'minun, qalilan ma tadhakkaru, qalilan qalilan akan su Allah yake magana. To kaji Allah ya ce in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakrusun. Ba abin da suke bi face zato. To zato ne. Wannan fa maganar da zaka ji wani ya zo ya tsaya a gaban al'ummar musulmai ya buɗi baki ya ce musu wai mahaifan annabi da wuta, zato ne fa. Kai yanzu da zato zaka kai mahaifan annabi Muhammad wuta? Wanda suka rubuta maganar fa sun ce zato ne, ba tabbatar ba. Shi fa maganar rajamun nan fa da ake kisa ne fa za a yi, zato ne fa. Zato ne fa za a yi kisa, ba fa tabbatar ba. Cewa an yi wa annabi sihiri ya kama shi, zato ne fa, su da kansu sun ce zato ne, ba su tabbatar ba. Wannan abin kuma kai hari ne ga annabcin annabi gaba ɗaya, neman rusa risalar manzon Allah ne, amma gaba ɗaya da zato ne ake wannan maganar. A zo a ce wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsirara a bainar jama'a ana aikin Ka'aba, zato ne fa, ba fa tabbatar ba. Amma ga Qur'ani tabbas da yake kore wannan abin, ana son ka bar shi wai ka ɗauki zato. Dan Allah ka gaya min ya za a yi? Ha? Ta ya za a yi? Maganar a zo a ce annabi wai ya yi fitsari a tsaye a bola, zato ne fa. Ba fa wanda ya tabbatar, ba wanda ya gani fa, jita-jita ce ba aka rawaito. Ga Qur'ani ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, amma ana so ka aje tabbacin Qur'ani ka ɗau wannan zatan. Jama'a, ina hankalin mu yake? Mun san darajar Muhammadur Rasulullahi kuwa?
Sallallahu alaihi wasallam? Mun san daraja da kimar manzon Allah. Allah ya ce ya wadata annabi, ka ce annabi ya bar duniya, ya yi wafati, ya bar silkensa a wajen Bayahude, ya karɓi jingina, ya ba da jingina, ya karɓi abinci. A zato, ai zato, ka ce mana sai mun karɓa? A inda bai taɓa darajar manzon Allah ba sai mu yi ba shiru. Amma tun da ya taɓa darajar Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan magana ba za mu yarda da ita ba. Eh, ba za ka ɗauki zato ka zo ka ce mu aje zahiri, mu aje gaskiya, mu aiki da zato ba. A mu ba haka addini mu yake ba. Shi yasa muka ce muku da hadisin da ya kawo ta'addanci ko ya taba darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ci karo da Qur'ani, to wannan hadisi dole ne mu yi bayani akan sa, mu ga wa al'ummar musulmai cewa ba hadisin manzon Allah ba ne. Wannan haka yake. Allah ya ce in yattabi'una illa dhann, ba abin da suke bi face zato ne. Kai, wa inhum illa yakhrusuna, ba abin da suke sai kirdado, hasashe ne kawai. Ai ana hasashen an yi kaza, ana hasashen an yi kaza. Kaga in muka kalli wa inta da ya kasara man bil ardin nan fa, maganar tawaturanci ma fa za ta rushe. Maganar a ce wai in kunzumin jama'a suka tafi akan abu daidai ne, shi ma zai ruguje fa. Ba a wa Allah ko manzon Allah hujja da yawa. Allah ya ce inna rabbaka huwa a'lamu, lalle Ubangijinka shine mafi sani, man yadhillu an sabili, wanda yake bata ga barin hanyarsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, shine mafi sanin wanda suke shiryayyu. Duk wanda yake shine shiryayye yana kan daidai, Allah ya sani. Wanda ya bata baya kan daidai, shi ma Allah ya sani. Eh, ba da ne zai ware maka ba. A riƙa yi susuwa da yan wuta ne, zindikai ne waɗannan. Ai dole sai sun shiga wuta. Kai wutar ba taka ba. Ha? Shi aljannar Allah fa kawai cha yayi sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu, sai ce uiddat lil muttaqina. Yayi tanadin ta ne, bai ce ga suwa na suwa na ba, sai ce lil muttaqina, wanda suke takawa suke jin tsoron Allah, su yayi wa tanadin ta. In dai mutum yana cikin masu takawa nan, kai baka isa ka hana shiga aljanna ba. Wuta ya ce wattaqun naral lati uiddat lil kafirina, an yi tanadin ta ne ga kafirai. In dai mutum ba kafiri ba ne, yana wa Allah sallah, yana karatun Qur'ani, yana la ilaha illallah, ya bi iyayensa, ya bi Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai baka isa ka sa shi a wuta ba, ta kafirai ce inji Allah. Ba ruwanka, ba aikin ka ba ne wannan. Fakulu mimma dhukira smullahi alaihi, fakulu ku ci mimma daga da abin da dhukira smullahi aka ambaci sunan Allah alaihi akan sa, in kuntum bi ayatihi mu'minina, in dai kun zama kuna imani da ayoyin Allah ne. Eh, kar mutum ya zo, to ina karatun yanka Qur'ani? A fakulu mimma dhukira smullahi, sunan Allah yake ambata. Ka ga zama ka san karatun yanka ba? Don ka ga dama in ba za ka ambaci sunan Allah ba, in ka zo yankawa kai ashar ka yanka kayanka ka cinye. Mu sunan Allah aka ce mu ambata, fakulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minina, in kun zama kuna imani da ayoyin Allah. Wa ma lakum alla takulu ala
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Wa inna kathiran
وإن كثيرا ليدلون بأهوائهم بغير علم.
Inna rabbaka.
ربك هو أعلم بالمعتدين.
Allah ya ce wa malakum, wai me ke gare ku ne, Allah ta kulu da ba za ku ci mimma zukira smullahi alaihi, daga abin da aka ambaci Allah a kansa, wa qad fassala lakum, bayan shi Allah ya warware muku ma harrama alaikum, abin da aka haramta a kanku, illa face sai dai ma abin da udtirirtum ilaihi, aka matsa muku, aka buƙatar da ku zuwa gare shi, wanda larura ce ta sa za ku ci. Ai da muka tawo a suratul Ma'ida an lissafa mana abin da aka haramta, amma aka ce in dai zarura ce wannan ba matsala.
Hurrimat alaykum al-maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu wa ma akala sabu illa ma zakkaytum wa ma dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Yace al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sai ya ce fa man dhurra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Eh, kaji abin da ya zama larura ce, wannan abubuwan an haramta, darura ta matsa maka sai wannan, to babu komai. Eh, ba zai ana wa addinin izgili ba. Wani ya zo to akar makallahu, sai aka ce ga lokacin alwala yayi, sai zama wajen ba ruwa sai giya, to akar makallahu a iya alwala da giya? Kai ka ji fa. To ina ce mama da Allah ya ce kai, kai mai hada ka da giya? Kawai malam saboda mutane da cusa kansu cikin abin da Allah bai sa su ba. Allah kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Kar ku yawaita tambaya akan abin da in ya bayyana a gare ku kuma zai dame ku. Abin da Allah yake magana akai daban. Ai ya riga ya ce ka yi taimama, shi yasa bai maka zance kai alwala da giya ba, ya san ba wani yanayi da zaka samu kanka wai da zaka yi alwala da giya, ai ya ce ka yi taimama. To kaji, wa inna kathiran, lallai da yawa daga cikin mutane, la yudilluna ko la yudilluna, suna bacewa ne. In ka ce la yudilluna, in ka ce la yudilluna, wato kamar ana batar da su bi ahwaihim, da soye-soyen zuciyarsu, bi gairi ilmi, ba tare da ilimi ba, ko kuma la yudilluna suna batar da wasu, illa yudilluna suna batar da kansu, la yudilluna kamar suna batar da wasu, bi ahwa'ihim, da soye-soyen zuciyarsu, bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Eh, wani zaka samu wala shi jahili ne ba ya batar da shi ka amma wanda ya kai shi asara kuwa. Shi wallahi wani ba da ilimi ake batar da shi, wani labarai ne kawai. Ce to kai yanzu banda abinka baka ganin kaza kaza ne? Ce malaka ka san mace mu ba magana ilimi muke ba, common sense ne, ka duba ka gani mana. Eh, to da wannan za a batar da shi bi gairi ilmi. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, lalle Ubangijinka shine mafi sanin yan ta'adda masu ƙetare iyaka. Na'am, ala ramma wa zaru zahiran.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه.
Innal ladina
إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Wala takulu.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
Na'am.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
Na'am.
وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Allah ya ce wa zaru zahiral ithmi, ku bar bayyanannen sabo, ku bar aikata shi, wa batinahu, da boyayyensa. Malam, ka san akwai bambanci tsakanin bayyanannen sabo da boyayyen sabo. Yanzu ka auna ka gani, ai babu inda ba a sabo, babu inda ba a aikin alfasha. Za ka samu inda ake bayyana shi a zahiri abin ya fi taɓarɓarewa, inda ake ɓaɓɓoyewa ana samun sauƙinsa. Yanzu mu kaddara kamar kudancin Najeriya, in ka je kaga irin shigar da maza da mata ake yi, da yadda ake tarayya da yawo da sauransu, za ka ga tarbiyya ta fi saurin lalacewa ta yara fiye da a ce a nan arewa ne, saboda ko da ana laifin ana ɗan ɓaɓɓoye wasu abubuwa. Shigar da mace za ta iya yi a kudancin Najeriya ta fita da ita, ita da kanta da za ta zo da za ka ga ba za ta iya yin irin wannan shigar ta fito ba, ba wai wata ba, ita kanta. Saboda al'ummar ba a saba ba. Bayyana laifi kaman kiran jama'a ne su zo su ma a haɗu a aikata. Dan wani ransa yana so ya yi laifin nan bai san yadda zai yi ba ne, sai ya ga mai yi kawai sai bi shi sai. Ha? Shi yasa bayyana sabo da ɓoye shi ba ɗaya ba ne.
Garuruwan da suke ƙoƙarin ɓoyewa, ko da suna yi, za ka samu abin yana takaituwa, yana zama kaɗan. Shi yasa wani zaka ga yana can, in ya haifi yara, in suka fara girma sai ya ɗebo su ya dawo da sunan, saboda ya samu su samu tarbiyya. Shi watakila lokacin da ya je can da girman shi da hankalin shi, su kuma yara ne a can aka haife su, shi su ba su san irin rayuwar da shi ya sani ba. Makarantu ma a can wasu za ga doka ne, a ce wai an yi dokar zuwa da hijabi. Ka ga yarinya a ce an hana ta wai sa hijabi ta je makaranta, wanda a nan wannan magana ma ba wanda ya sai faɗe ta. Ta taho gashinta a waje, ‘yar musulma, wallahi ba kai saka gane ba. Uniform ɗin an musu digil-digil, siket iya gwiwa. Masu ɗan kunya daga cikinsu su za ga suna sa doguwar safa. Wata saboda tsaba tana jin kunya, za ga sai ta samu abaya irin after dress ɗin nan, ta sa daga gida ta fita. In ta je za ta shiga makaranta, ta ninke ta sa a jakarta. In ta fito daga makaranta, ta sa wannan rigar ta dawo gida. Malam, ya zai haɗu da nan da yarinyar ka za ta je makarantar boko, za ta sa hijabi, ta sa riga, ta sa dogon wando, wata ta sa safa, ta sa niƙabi, ta rufe jikinta ko ina, ta je ta zauna kuma a cikin makarantar boko a karanta mata Qur'ani. Ai wannan ya fi kwanciyar hankali, ya fi ban sha'awa. Saboda haka jama'a, ɓoyayyen sabo da bayyananne duka laifi ne, Allah baya so. Amma bayyanawar ya fi hatsari a cikin al'umma. Innal ladhina yaksibuna al-isma, lalle waɗanda suke tara laifi, suke aikata laifi, sayujzauna, da sannu za a sakan ya musu, bima kanu, da abin da suka zama ya katarifu da suke kambata. Duk abin da suka kambata na laifi suka tara, to yana nan, akwai ran da za a nuna musu shi. Allah ya ce wala takulu, kar ku yadda ku ci, mimma lam yuzkar ismullahi, da abin da ba a ambaci sunan Allah alaihi akan sa ba, wa innahu labisqun, shi din fasikanci ne. Ka gane an yanka abu ba ambaci sunan Allah ba ka kama ci, Allah ya ce fasikanci ne. Wa inna shayatin, lalle shaytanu, la yuhuna ila awliyaihim, suna yin wahayi na sadarwa zuwa ga majibinta lamarinsu, masoyansu, li yujadilukum, dan su yi jayayya da ku. Eh, wani zaka ga shi ba zai zo yi jayayya da kai gaba da gaba ba, amma zai zugo wani ya zo ya ɗauko magana ya ja. Me yasa kaga mafi yawa in ana wa'azi, malamai da kansu ba su cika iya fitowa su ja magana ba, sai dai a samu wani a naɗo shi, a ce ku je ku yi mai tambaya kaza, ku je ku ce kaza. Shi yasa za ga daga lokacin da ka amsa wannan tambayar, to kuma ka ɗauke mai wuta, sai ya koma ya je an ƙara gaya mai wuta, ko dai ya tada hayaniya ko ya ɗauke wuta. Shi asalin wanda ya turo shi din ya ce mai babu, shi yasa za ka ga ka zo gashi ka nuna mai abin, yana ta cewa babu har yanzu. Duk kowa da wajen ya gane akwai, amma shi yana ta cewa babu saboda ya riƙe an gaya mai. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Allah ya ce wa yana ba'tumuhu, in kuka yi musu da'a kuka bi su, innakum la mushrikuna, lalle ku din kun zama mushrikai. Aw man kana
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها.
Kazalika.
كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Wa kazalika.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها.
Wa ma yamkuruna.
وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce aw man kana, yanzu kaman wanda ya kasance mai yitan mutacce ne, fa ahaynahu, sai muka raya shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya mai haske, yamshi bihi fin nasi, yana tafiya da shi a cikin mutane, kaman masaluhu, ya zama kamar misalin wanda misalinsa fi zulumati, shi a cikin dufai yake, laysa bi kharijin min habi, zama mai fita daga cikin su ba. Ai ba zai zama ɗaya ba. Malam, in maka misali, yanzu ka duba almajiri misali, yadda za a ɗauke shi yana ƙarami a sa shi karatun Qur'ani. In ka kalle shi, jama'a da yawa sai su ganin kamar ba da amfani a cikin al'umma. Kawai ya matsa wa mutane, an jeho shi cikin jama'a, ya zo an rasa yadda za a yi da shi.
Ya ki canja kaya, ya ki kaza. Wani za ga ba ruwan shi ba, wallahi wani sai shekara bai shafa mai ba. Kawai inda ya samu ya watsa ruwa ya fito shikenan. Kayansa wani da ruwa zai wanke su, in ya samu dan omo ya watsa ko bai sama ya dan rage dattin, wani da ya toka ma zai hada kawai da yashi ya mutsike, shikenan ya sa. Amma malam a kwana a tashi, in ya zama mahaddacin Alkur'ani ya girma, in ka gan shi ba za ka gane shi ba. Wata ran aka tashi lissafa manyan malaman ƙasa ba isa tsallake sunan shi ba. Duk inda ya ratsa sai ka ga yana da daraja. Garin nan da aka ɗauko shi aka fito da shi makaranta, kowa baya so a ce ya san shi. Yau in ya koma garin kowa shiru yake yi, da sarki da liman da duk wani mai kuɗin garin za a ce malam wane ya zo. In aka je wajen taro an aka yi magana za a ce malam wane me za ka ce? A ce ai kure da magana. Duk abin da ake yin an gama a ce malam a cika mana da addu'a. Kai in shugaban ƙasa ne in aka ce yayi magana aka ce malam wane yayi magana, wallahi sai ya saurara. Shi yasa aka ce wani yana tambaya ya ce shi wannan ƙananan almajiran wani Allah ya su girma ina suke tafiya ne, shi baya ganin su. Saboda shi so yake wa yanda yake ganin su nan suka girma ya ci gaba da ganin su a haka. Bai san wannan wani al'amari ne na ɗan taki wanda an riga an wuce shi ba. Malam ka lura da kyau, in almajiri ya samu kuɗi ba wanda ya kai su son hutawa. Saboda malam ai yana da gaskiya, ya ci bakar wahala ne ai. Za ga ba wanda ya kai shi san ado, ya sa sutura ta kirki ta mutunci. Ba wanda ya kai shi san ya ci mai kyau ya sha mai kyau. Sannan za ga almajiri baya son raini. Ni da za a raina shi ko me za ga zai hakura da wajen. Abin da wani in aka raina shi ba zai iya hakura da shi ba, shi almajiri za ga aka raina shi akan wannan abin zai iya hakura. Saboda ai ya daɗe ana raina shi, ya tsana rainin. Kuma to wannan misali mafi kusa kenan da za a yi maka gane. Haske ne, lokacin da aka ɗora ka a hanyar hasken ba za ka gane ba. Wataƙila ma ana ta kokawa da kai. Shi mahaifinka da yake ya ratsa duniya, ya san halin ɗan adam, ya ga jiya, ya ga yau, ya san me duniya take ciki. Tairairaya ka yake ta yi, yana ta faman ka zama, ka yi ilimi ka zama mutum. Kai kuma kana ganin an matsa maka. Ya kashe kuɗinsa, ya hana idansa bacci, yana maka addu'a, ya yi ma sutura, ya siya maka abinci. Duk inda ya ji an ce ga wani malami wanda yake zai koyar da kai ilimi, ya ɗauke kai kai gurinsa. Ya je wa malamin ihsani, ya dinga zuwa yana ganin ka. Kwana biyu in ya kaman ka saba da gurin, wasa ya fara shiga, ka fara abokai, ya zo ya ɗauke ka. Ba dan baya son ka da gurin ba, yana son wai kar ka sakankance baka yi karatun ba, ya canja ma guri. Yana rarrashin ka, yana maka duk abin da kake so dan ya samu kai karatun Qur'ani. Saboda ya san daga ya gina ka akan wannan ko bayan ransa ya mai da kai mutum. Da yawa yanzu matakan da muke kai na rayuwa iyayenmu ba su gani ba. Su dai sun san ko bayan ransu sun ɗora mu akan hanyar da izinin Allah ba za mu tabe ba. Wani abin sun gani, wani abin ko ba su gani ba. Amma dama sun san haka hanyar take. Za ka kana ta kama wani layin suna dawo da kai. Kai a lokacin ka fi sha'awar wancan layin, kana ganin kamar ana fa barinka a baya. Wani abokinka ya sai akuya, kana ganin yawa ne yana da akuya kai baka da ita, kai an ce ka ta karatu. Wani ya sai dan mashin, wani ya sai kwata, wani ya sai kaza. Shi kuma mahaifinka ya dage, kai dai wane yi karatu, kai dai wane yi karatu. Kana ta ganin kamar a ƙyale kama da kai ma ka je ka samu ka yi rayuwar da ake yi. Malam in tafiya ta tafiya sai ka gano ashe kai ne mai gata. Allah ya kara mana haske. Allah ya kara tabbatar da mu a cikin hasken Alqur'ani. Allah ya kara tabbatar da mu a cikin hasken Muhammadur Rasulullah. Allah ya ce waja'alna lahu nuran, muka sanya mai wani haske wanda yamshi bihi yake tafiya da shi fin nasi a cikin mutane, kaman masaluhu ba zai zama kaman wanda misalinsa fi zulumati yana cikin difai laysa bi kharijin minha, bai zama mai fita daga cikin ta ba. Kazalika kamar haka zuyyina lil kafirina, muka ƙawata wa kafirai ma kanu ya'maluna, abin da suka zama suna aikatawa. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin, Allah ya ce kamar haka muka sanya a kowace alƙarya akabira mujrimiha, manya-manyan masu laifi a cikinta, liyamkuru fiha, dan su yi makirci a cikinta.
Malam, wani garin idan ka je sai ka samu manyan garin ne ba sa son gaskiya. Duk yadda za a yi wani abu na gaskiya ba za su yarda ba. Duk yadda za a yi a zo a tabbatar da daidai ba sa so. Duk wani laifi su suke daure mai gindi. Za ka samu duk wani babban mai laifi yana da alaka da su, wani ma yaron su. An yi kisa sai ka ji yaron su. An yi wata mummunar cuta sai ka ji yaron su. An yi zalunci sai ka ji yaran su suke karɓar su. Ana wasu miyagun laifuka na shaye-shaye sai ka ji yaran su ne. Wani an kama shi ma za a ga ko a jikinsa ya san kawai sai ya fito. Aka je aka daure shi, wani ko zuwa za a yi waya za a yi. A ce kai, wannan da ka kama yaron mu ne, ba a gaya maka ba ne? Ce sorry sir. Billahi lazi. Ce baka da hankali, mu riƙa aiken yara kana tare su kana kamawa. Dama abin da muka sa aka yi kenan. Ce sorry sir. Ya ce kai, waye ya kamo ku? Wani irin ma'aikata ne, ba kwa gane wanda za ku kama ne? Shi ba ya daka wa yaransa za ce dala ba za a fito da shi. A je a fito da shi, ya ce yalla bai, gashi na an fito da shi, dan Allah ya haƙuri, zan zo gida in yi gaisuwa. Ya ce kai ka san haka yake, ai sai kai mana bayani da wuri. Shi ko dan kwaye fa za a koma ana tattauna da shi kuwa. Ana ashe yaron wane ne. Ce ka san haka kake, ai bayani za ka yi mana da wuri, da abin bai kai haka ba. Mu ba ma son fara da manya. Wallahi mallam shi kenan ya fito. Shi yasa zaka ga in ya tinkari laifi, duk yadda za a taka mai birki ba zai tako ba. Kai, wani in ka ga ya bari ko talakawa ne suka kaddamar mai. Eh, yanzu ba batun hukuma ba ne, wasu ne ya fahimci suna so su ɗauki doka a hannu. To daga nan in ya felle ya gudu, ya je ya shekara 10 bai dawo ba, ya yi dugu-dugu, ya dawo ya ga wani ya shammace shi, ya ƙara sha da ƙyar. To ya bar area kenan. Sai dai ka ji ana ta labarin ya mutu. Yana raye ya buya wani gurin ne. Ta ya cewa na ya mutu. Yana nan guduwa ye, Allah ga wata bana. Allah ka raba mu da lalacewa. Wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Ba kowa suke wa makirci ba face kawunan su, amma ba su da sanin haka. Allah ya ce wa idza ja'atum ayatun.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتي مثل ما أوتي رسل الله.
Allahu
الله أعلم حيث يجعل رسالاته.
Sayusibu alladhina ajramu.
سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Allah ya ce wa idza ja'atuhum ayatun, inda a ce wata aya za ta zo musu, qalu, sai su ce lan numina, ba za mu yi imani da wannan ayar ba, hatta nuta, har sai an ba mu mithla ma utiya rasulullah, misalin abin da aka ba manzannin Allah. Ai in ana so mu imani, mu za a ba wa annabtar ba su ba. Kowa a bashi saƙon shi mana, sai wani ya boni. Allah ya ce Allahu ji Allah a'lamu shine mafi sanin haythu yaj'alu risalati ko haythu yaj'alu risalata, inda zai sanya risalarsa. Ai Allah ya fi kowa sanin a ina ne zai sanya risalar shi. Sayusibul ladina ajramu, da sannu zai safi waɗanda suke masu laifi, sagarun, da kaskanci da wulakanci, inda Allah, a gurin Allah, wa azabun shadidun, da azaba mai tsanani, bima kanu yamkuruna, da abin da suka zama suna yi na makirci. Za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci. Eh, mun ga lokaci ya tafi. Saboda haka Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya, Allah ya taimake mu, Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa, Allah ya raba mu da dukkan abun ƙi, Allah ya sada mu da dukkan abun so, Allah ya mana arzikin da babu talauci bayansa, Allah ya wadata mu da manya-manyan gidaje, Allah ya wadata mu da arziki da dukkanin abin da ɗan adam yake buƙata na rayuwa, Allah ka wadata mu da shi, Allah ka raba mu da kunci duk kankantarsa, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ba mu yadda za mu. Saboda haka ku.